Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna jinjina da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa ne ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram, saboda abin da muka saba yi na tafsirin Alƙur'ani mai yau. Yau muna Alhamis, daren Juma'a, 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1446, ya dace da 19 ga watan tara, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Mu kuma mun kwana kan aya ta 5 a cikin Suratul Mujadala. Za mu tashi aya ta 6 a ita wannan sura mai albarka. Faɗin Allah: yawma yab'athuhum Allahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا وأحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد.
Bayan Allah ya bayyana mana a ayar da ta gabata cewa duk wanda suka saba wa Allah da manzo, ko suwaye, ko a ina suke, kowane mataki suka taka kuma, Allah sai ya wulaƙanta su. Wani shine sunnar Allah akan masu saba wa Allah da manzo, kuma ba wani da zai zo a wani zamani da zai gagara. Allah ce: yawma yab'athuhum Allahu jami'an, ranar da Ubangiji zai tara mutanen farko, an yaji da awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid. Allah zai haɗa farkon mutane da na ƙarshe gaba ɗaya a fili guda, a cikin taro guda, kowa yana wurin, babu wani, la yughadiru minhum ahadan, ba aman, babu wani ƙwaya ɗaya da zai makara ko ya ƙi zuwa Kuma babu wakilci a wannan ranar, babu magana ba ka samu dama ba. Idan Allah ya haɗa waɗannan mutane a fili ɗaya a gobe kiyama domin yi musu hisabi, fayyunabbi'uhum bima amilu, sai Ubangiji ya sanar da mutane, ya karanta musu duk aikin da suka yi a duniya. Ai fa yakhbiruhum billadhi sana'u min khairin wa sharr, zai ba su labari na ilimi daki daki, dalla dalla, dangane da duk abin da suka aikata a rayuwarsu na alkhairi ko na sharri. Ahsahu Allah wa nasuhu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya kiyaye abin, ya tsare shi, domin shi Allah la yudullu rabbi wa la yansa. Ba wani abin da zai ɓace wa Allah, wala yansa, kuma Allah baya. An gane ko? Ko mun ƙaramin abu ko mun babban abu, wa man ya amal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya amal misqala dharratin sharran yarahu. Dan ƙarami ko babba, sai Ubangiji ya kawo shi a rubuce, mutum ya ga aikinsa. Har za ka ji kafirai mujrimai maɓannata idan suka ga wannan abin ɗaya bayan ɗaya, kowanne a lokacin shi, a san da aka yi shi, da yadda aka yi shi, ba ta yadda za ka yi ka yi musu, gaskiya ta bayyana ƙarara, sai ka tsaya cewa ya wailatana ma li hadal kitabu la
ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Sai ka ji mutane mabannata suna cewa kai can, gaskiya mun tabe, mun yi asara, mun shiga. Ma li hadal kitab, wani irin rubutu ne wanda aka yi, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, bai ƙetare wani ɗan ƙanƙanan abu ba ko babba babba, illa a asara, sai da aka kiyaye shi a san da aka yi shi da mintuna da daɗe da shekara. Me ya sanya su ce wannan raki? Wa wajadu ma amilu hadir, sun samu duk abin da suka aikata a duniya an halarto da shi, ga shi an musu musu, an kai shi musu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, ubangijin ka bai zalunci, bai ƙara ma wani mai ɓanna ɓanna ɗaya ba, ko bai rage ma mai ladan ladan shi ba. Abin da ka gani aikin ka ne. In za ka yi zargi, zargi kanka. In ka ga abin kirki, ka gode wa Allah ya taimake ka. An kiyaye komai. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in. Ranar da mutane za su rai za ta da duk abin da ta aikata na alkhairi an halartu da shi an bashi, wa ma amilat min su'in, abin da ta aikata ne mugun abu shi ma an kawo shi. To idan mutum ya ga abin da ya aikata ne mugun abu ga shi da yawa, sai ka yana cewa ina ma tsakankani na da wannan aikin ya kai tsakankanin mafaɗar rana da mutum. Asabu lahu wa rasuluhu. Su kuma mutane sun manta ma da abin, saboda sanda aka yi abin cikin wasa, cikin raha, ba ka ɗauke shi a wani matsayi babba ba. Shi kuma Allah ya sa an kiyaye shi, an goma da shi, ana ma tambayoyi a kan shi. An gane ko? Saboda shi Allah baya mantuwa. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ala kulli shay'in, akan komi, shahidun, a halarce ki. La yaqibu anhu shay'un, babu wani abu da yake faru, wala ya wala yansa, baya koyuwa, baya bata, kuma Ubangiji baya manta komai. Sai Ubangiji yake ba mu labari dangane da faɗin iliminsa da ganinsa da jinsa, dan kada bawa ya tsammanin akwai wani abu da yake Allah bai sani ba. In za ka yi, ka yi dole. Ka san an sani.
Ka san ana gani, ka san ana ji. Dan ba wani ababen guda uku ba ne: an ganka, an ji ka, an san abin da kai, kuma ana da iko a kanka na a kamo ka, kuma ana da iko na ama shari'a, kuma ana da iko a ɗaure ka in ka cancanci ɗauri. Duk duniya ba wanda ya sai magana sun zaɓi. Ba wai su nemi maka al'umma ba, su yi magana ma ba su isa ba, ƙarfinsu bai kai ba. Gaban uba za a dunkula ɗan shi a jefa jahannama. Ɗan uban a san da ake jefa ɗan shi jahannama ba ta ɗan da yake ta yadda shi zai kuɓuta daga jarar jahannama yake. Wallahi gaban ɗa za a ci kwikwiye uba a tura shi wuta. Wallahi uban ba ɗan ba abin da zai iya yi ba ma yayi wani abu wai yunkurin ceto ka ba, shi yana ta ƙoƙarin ya zai rabu da wannan hilin, ya zai gan shi a aljanna in ka dame shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hatta da annabawa, manzanni, akwai wurare uku da suke yin ta kansu ba sa tuna kowa. To daga ciki akwai lokacin da aka kawo sikeli za a ɗora aikin bayi. Akwai lokacin da aka zo aka aiko takardun aikin bayi, kowa an turo mushi wannan ɗin shi, dosiye ɗin shi. Ba mala'ika zai kawo ba, a'a, Ubangiji ya kai ƙarfin sai ya aiko ana bin kuɗi da ana ba su takardun za a yi su takardun za a aiki a cikin kowa yi kuɗi. Duka shi ma ya ganin tashi. La ya yi maganin tashi a aiko duka zo sanda wannan takardu suka kawo. Wallahi annaba suka ce ko ba ma tuna nami iyalin, muna tuna muna kallon wannan takardu ne ina za su shige mu, ta daman mu ko ta hagun mu ko ta bayan mu, kuma me ke cikin su. Haka wani bai tuna wani. Allah Ubangiji ya san komai, yana ganin komai, don haka duk abin da mutum zai yi ya tsaya kiyaye, ya yi gaskiya, ya yi adalci, ya tsaya daidai, zai samu sakamakon shi a wurin Allah. Ba za ka lalace ba da kai gaskiya. Ba a talauci don an yi gaskiya, ba a wulaƙanta don an yi gaskiya, ba a yin rishin farin jini don an yi gaskiya, a ce gaskiya ta sa baka da farin jini, gaskiya ta sa baka da mutunci bai yiwuwa, gaskiya ta sa baka tsoro bai yiwuwa, gaskiya ta sa makiyinka ya dariya bai yiwuwa. Amma kaga cin amana yana tilasta ka je zama mai tsoro, za ka zama wulaƙantacce, za ka zama abin kyama, hatta da kai kanka ya kaji kana kyamar kanka. Sai Allah ke cewa malam:
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بما تعملون عليم. إن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara annan laha. Malaman tafsiri suka ce idan alam tara ta zo, aka ce alam tara, anna in ta biyo bayan tara ɗin wannan alam tara, ba gani ba ne za ka yi, sai dai ka ilmanci abin, ido ba zai iya ganin abu. Amma alam tara in ta zo wani harafi da ba annaba kaman kaifa, za ka iya gani inda akwai ka a wannan wurin. Shi ido zai ga abu. Shi yasa da Allah ya ce alam tara kaifa
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Allah ce baka gaba, kaga a nan gani ne, domin idan da a lokacin kana da rai kuma kana Makka kuma a gabanka Abraha yayi wannan gangancin, to za ka iya ganin yadda ake shi wasu wannan duwatsu. Haka alam tara ila rabbika kaifa madda zai, alam tara ila rabbika, alam tara.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Kaga lokacin da Allah yake ma Adawa guguwa tana hallaka su, idan da Allah ya kaka ya kai ka wani gefe ya ajiye ka, za ka iya ganin halaka su ba za ka iya gani ba? To sai dai me yasa baka gani ba? Ba a aike ka ba. To yanzu ya zama to labari ne aka baka wanda da kana nan da ka gani. Domin yanzu misali, yaron da aka haifa shekara 20 da suka wuce, sai aka ce mishi da a ce ma da kana nan ka ga ranar da aka rantsar da mu, zai iya gani ko ba zai iya gani? Amma me yasa baka ga rantsar da yuri? Ai kuwa ka ce ba. Da kana nan ranar da Sarki Umar ya rasu aka je mashi jana'iza, za ka iya ganin sallah ko ba za ka iya gani ba? To me yasa baka gani ba? Dan gani shekara 20 ne ya mutu kafin a aike ka, amma ido zai iya gani ko? To amma wani abin da ido ba zai gani ba, to idan ana so a sanar da kai shi, to sai a zo da lafazin da anna ilimi ne nan daidai kai ilimin abun ka fahimta, amma idan ka ko kana nan ba za ka gani. Misali, Allah ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض والجبال.
Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wal ardi wash-shamsu wal qamar wan nujum wal jibalu wad dawab, ya ce wa kathir minan nas. Haka ne? Allah ce shin baka sani ba? Domin yanzu ya za ka gane sujjada rana? Ya za ka ga sujjadar ju'i? Ya za ka ga sujjadar itace? Gashi masallacin nan in yayi sujjada za ka iya gani. Kaga ko da kana nan ba za ka gani ba, amma yadda Allah ya ilmantar da kai suna sujjada. Yasjudu lahu man fis samawati wal ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujum wash-shajaru wad-dawabu, sai ce wa kasirun minan nas. Duka suna sujjada. Allah ce ba ka sani ba, to kun ba ka sani ba, yanzu an sanar da kai komai yana sujjada. A mutane aka ce wa kasirun da yawa, a sha ko wanda ba su yi. Da aka yi ta wa kasirun haqqa alaihi dalal, wasu kuma bata ne ya tabbata a kansu, shi ya hana su yi ma Allah sujjada na ibada. Wa man yuhinillah, wanda Allah ya wulaƙanta shi ya zama kafiri, a shi kaga waye wulaƙanta ce? Wa ma lahu min mukrim, wa sai girmama shi? In dai Allah ya ka kafiri, kuma ma wani ce kana da girma, aikin banza yi. Shi ma rashin sanin girma ya kai shi faɗin girman ka. To a nan Allah ya ce alam tara anna Allah, baka sani ba, ba baka gani ba, lalle Allah ya alamu, yana sani. Sani ne Allah yake yi. Ne Allah yake sani, ba wai ya sani ba yau ma da gobe da jibi da baɗi da baɗi wancan da har a je kiyama da a kiyamai, Allah yana da ilimin abin da duk ke gudana. Ma fi samawati, ko menene ke cikin samai, ko ya zama babba ko ya zama ƙarami, ko ya zama a ɓoye ko ya zama a bayyane, wa ma fil ardi, da duk abin da ke ƙasa, da ƙasar da abin da ke cikinta, ko a kanta ko a cikinta ko a wani lungu. Shi yasa ya zo da ma, ita wannan ma ba nahiya ba ce, ma ce min kemi ta umumi, komi da ke sammai, ba wai mala'iku kaɗai ba, tauraru da rana ba, a'a, Allah kaɗai ya san adadin halittar da ke sammai da sammai. Haka Allah ne kaɗai san adadin halittar ƙasa da abin da ke cikinta. To gaba ɗayansu su waɗannan ababen Allah yana sanin duk abin da ke gudana a cikinsu, motsinsu, Kai kawansu, ababen da suke ciki, halinsu, bukatunsu, mulmushinsu, ɓataransu, damuwarsu, farin cikinsu, Allah ya sani. Ma ya kunu min najwa salasatin, wasu guda uku ba sa iya warewa su yi mutum su gana. Ganawa ita ce ku uku ku ware, ba kwa so wani na huɗu ya ji magana. Iya ku uku ne za ku tattauna wannan matsalolin, ku ga wani mataki za ku ɗauka na abin ya samu, ko kuma mataki za ku ɗauka na hana samuwar wannan abu. Dama cikin biyu ba ne, ko dai a samo shi ko a kaushe shi. Duk da kun ware ku, illa huwa rabi'uhum, Allah na wala khamsatun, haka guda biyar in suka ware, illa huwa sadisuhum, Allah shine na shida ɗinsu. Wala adina min zalika, ko biyu ko ɗaya, ko tafiyar jini, ko bugawar zuciya, ko wasi wasi, shine adina min zalika, abin da ba bai kai ba ka faɗa a zuciyarka ce ka ji ɗaukar abu. Allah ya tare da wannan abin, ya san shi, ya san me kake yi. Wala aksara, haka ko abin da yake da yawa sama da shida, ya tafi miliyar, tiriliyon, malala gashin dukiya ko nawa ne. An gane ko? Shi Allah illa huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Aina ma kanu, duk inda suka kasance. Wallahu, lalle haƙiƙa shi Allah ya tabbata bi kulli shay'in, ga komai. An dunkule ma abubuwan gaba ɗaya ko? Alimun, Allah mai yawan ilimi, ba wai ɗan ƙaramin ilimi ba ne, da komi yana da cikakken ilimi. Kaga an buɗe ayar da maganin ilimi aka yi ta da maganin ilimi. Wannan aya mutane suna fakewa da ita, suna taɓa nasa ce ai Allah ya ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku. Ita kuma ma'iyya ta zo a Alƙur'ani a wurare daban-daban daban-daban. Akwai ma'iyya da ta zo, Ƙur'ani ya zo da ita, yana nihin ma'iyya ce amma kamar wannan wuri. Akwai wanda Allah ba tare dan yana kafiri, Allah tare da kafiri ko bai tare da kafiri? Dan kana mumini, Allah tare da kai. Dan kana dan ƙauye, Allah tare da kai. Kana dan birni, Allah tare da kai. Kana malami, Allah tare da kai. Kana jahili, kana ma'aikaci, baka aikin, shugaba ne kai, sarki ne, talaka ne kai, Allah tare da kai. Ƙwaro ne kai, kifi ne kai, dabba ne kai, tsuntsu ne kai, a'a, sandararrun abubuwa ne kamar duwatsu da gine-gine da itatuwa, Allah tare da kai. Wannan sunan ta ne ma'iyya amma. Irin ta ce a suratul Nisa'i Allah yake ba mu da yake cewa yastakhafuna minan nasi wa la yastakhafuna minan lahi wa huwa ma'ahum. Zaka ji mutane suna ɓaɓɓoye sirrinsu ga mutane da mutuwarsu. Amma wannan abin da muka ɓoye mutane suka gaza sani ba zai koyi ba ga Allah, saboda Allah ya tare da. To akwai wani wanda zai yi wani sirri Allah bai tare da shi? Wanda da ake kira ma'iyya amma. Ma'iyya taron Allah ta gaba ɗaya, kafiri ya shiga ciki, musulmi ya shiga ciki, ƙarami ya shiga ciki, babba ya shiga ciki, mace ta shiga ciki, namiji ya shiga ciki, matan aure ta shiga ciki, karuwa ta shiga ciki, dan daudi ya shiga ciki, liman ya shiga ciki. Allah tare da kowa. Wannan tare ce ta ilimi, yana da ilimin me kake yi, me kake so, me kake faɗa, me kake buƙata, me yake bata maka rai, me yake faranta maka rai. Allah yana kallon abin da kake da abin da ake maka. Allah kuma yana jin abin da kake da abin da aka ce maka. Kenan ma'iyya ce wanda ke basariya, wannan sam'iyya, ilmiya. To akwai ma'iyya khasa, ma'iyya wadda Allah yake da ita keɓantacciya, wadda ta sha bamban da wannan. Akwai kuma ma'iyya ta uku, khasa da khasa, keɓantattun ma ba kowa ba, a kana keɓantaccen, to kuma an keɓance wasu cikin keɓantattun. To bari mu kawo kowanne daga cikin hujjojinsu. Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Inna Allaha, lalle Allah, ma'al ladina taqaw, yana tare da masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Kaga wannan ma'iyyar ba ta shafi ba kafi. Daga Allah ya yi wanda yake tare da ce masu tsoron Allah, masu kyautata ibada da ayyuka don neman yarda Allah, to Allah tare su. Wannan ma'iyya da ya da wannan wa huwa ma'u ba daidai suke ba. Domin wannan ma'iyya ce khasa wanda ke banci musulmi ne. To kuma akwai ma'iyya wanda ke banci annabawa. Wanda in kai ba annabi ba ne, to baka cikin wannan ma'iyya ne. Misali, inda za mu kawo misali, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sanda Fir'auna ya biyo su, Fir'auna ya isko su, suka gan shi ya gansu, qala ashabu Musa.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Musa ce.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Aka ce ma Annabi Musa, mabiyan suka ce an matar da wuga Fir'auna nan ya isko mu an kare da mu. Musa ce a bai ba. Inna ma'i rabbi. Dalilin da yasa na musanta bai tarda ba, bai ya kama ba, ya biya bukatun shi ba. Saboda ni tare da ni akwai Allah. Bai ce ba inna ma'ana. Saboda wannan ma'iyya ce auniya khasa da khasa. In kai ba annabi ba ne ba ka shiga cikin. Ai akwai mu'mini an ji ana tare su. To kuma nan dole ka gaskata da Annabi Musa ce inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Allah. Idan ka ce a ai duk inda aka ce wa huwa ma'akum, to Allah yana nan, kamar yadda ga Allah magani sai ce to shi ma Allah tare da Musa ake ana gudu da shi. To ai gudu da shi. Ka ko bai yiwa a ce Fir'auna ya biyo har da Allah ana gani. Kaihin Allah da taimakon Allah da ganin Allah da ilimin Allah da agajin Allah shi ne yake tare da Musa. Kuma Allah yana tare da Fir'auna, amma shi ba taron ya taimaka mai ba ce, tare ne ba zai kubuce ba, zai kama shi, zai girmi yaƙi, zai hallaka shi ko bai aiko ba baya. Kaga wancan ma'iyya din Fir'auna ma shiga cikin ta, amma ba irin ta ta Musa auniya ce nazariya, ta Fir'auna kuma ta wulaƙanta ce. Idan haka ku gane, idan an ce Allah tare da mu, kar mu ce maka a'a ai a nan da maka ma mun ga Allah, wani ya gan shi a Filinge, wani ya gan shi a Tasara, wani ya gan shi a Gazawa, wani ya riƙa cewa mun ga a ga kuma rashin hankali. Allah yana tare da ku, ilimin Allah da sanin wannan sanin Allah da ganin Allah da yin Allah da iko na ƙudurar sarrafa ga yadda ake so, to ko da yaushe yana tare da bani. Amma shi Allah ba mu muka tambaya ba, Allah ne da kanshi ya ce baya haɗa da bayin shi. Shi yasa mai risala ke cewa ba'inun an khalqi. Imanin musulmi mabiya manzan Allah, mabiya Imamu Malik, mabiya Imamu wannan Abu Hanifa, mabiya Imamu Shafi'i, mabiya Imamu Ahmad bin Hanbali, mabiya Qur'ani da hadisi, imaninsu shine kamar da mai risala ya rubuta a cikin mukaddamar shi cewa Ubangiji ba'in an khalqi, baya cakuɗa da halittar shi. Shi yasa yake cewa wa huwa fawqa arshihi al-majid. Kaje ka duba risalar. Risalar za ka duba ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawan, ba sharhin Samarar Dani na wani ɗan daga baya da ya zo ba. Shi daga baya ya zo, bai ga mai risala ba, bai tarda mai risala ba, ba aqida su da mai risala ba, bai yi karatu a wurin mai risala ba, shekaru ɗaruruwa tsakanin mai risala. Da ya zo sai ya ce wai ba a taɓa jin irin wannan magana ba, shi ne bai yarda da ita ba, shi ma ya ji.
Shi ma ya ji, ba a taɓa ji ba, shi ma ya ji, bai yarda ba ne. Kuma dan baka yarda ba, to duk musulmi ne sun yarda. In nace musulmi, ina nufin manzon Allah haka ya fassara ayi. Ba su nemi ƙarin bayani ba, sun gane, sun yarda. Wai wannan tambayan ma, ina Allah yake yanzu da aka ce Ar-Rahman al-Arshi istawa, ne ma'anar istiwa'i? Bai zo ba a zamanin sahabbai. Wani sahabi ko ƙwaya ɗaya bai taɓa tambayar wannan tambayar ba, saboda ya san mene istiwa'i, ya san kaka yake, kuma ya yi imani. Kai da ka zo ka gurɓati da ‘yan iska, har ka samu cakuduwa da ‘yan iska kuɗi iskanci, kai ne har wannan ɗugon tsatsan lalata ta zo maka ki tambayawa ne ya ma'ana abu. Babu sahabi ko kwaɗe ya taɓa tambaya ba. Sahabbai kaf sun sani, sun fahimta. Shi ya sanya ba a yi ba a abin a zamanin annabi, sai a zamanin su Imamu Malik filosofi ta fara shigowa cikin musulmi, wanda filosofi ba a musulunci ba, kiristanci ma ta shiga yadda ya tsari ta shi, da ta shiga yahudanci ma ya tara da yahudanci, kai da ta shiga demokuraɗiyya ya tara da demokuraɗiyya, bacin demokuraɗiyya filosofi ta shiga. Da tura kan da suka zo suna tsare-tsaren da ci gaban ƙasarsu, kafin a ka filosofi sun yi haka ci gaban ƙasa. Tun da filosofi ta zo, sai aka lalata abubuwa, daga nan su ma suka tsaya. Yan filosofi suka ware shigowa, in aka karanta aya sai su yi haka da su yi nazari ɗan wannan takaitaccen hankalinsu, sai mu gane ba. Yanzu duk abin da Allah ya faɗa sai ka fahimta ya dace da hankalinka, ya dace da kwakwalwarka, tsakaninka da Allah kai. Eh? Zai yi yanzu Allah ya ce shi ne wallazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Yace ya ɗaga sama ba tare da gimshiki ba, kuna kallon ta ko gaba kuma gimshiki. A hankali kaka za ka iya yarda a yi gini babu banda su, babu hankali da taɓa da kuma ga saman nan babu da su. To idan ka ce ya dace da hankalinka, kaga dai ka ce Allah bai ma gina sama. Haka ne? Kaga ashe ba abin da ya ka fahimta ba ake so wannan abin da ka yi. Rishin fahimta ba zai rage maka imani ba, amma rishin yarda yana iya rage maka imani. Shi yasa da aka tambayi Imam Malik, wani ce mushi, ya Imam Malik, wai me ake nihi, me fasara Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa?
الرحمن على العرش استوى.
Allah mun san dai Ar-Rahmanu Allah ne, an ce alal arshi, akan al-arshi istawa, ya daidaita. Saboda ya san menene ma'ana al'arshi, gadon sarauta, menene ma'anar istiwa'i, daidaita. Sai ya tunani ya hango irin yadda sarkinsu da shi kanshi yake daidaita a kan nashi gadon, sai ki so Allah ma haka yayi. Kaga sai da ya kamanta Allah ya ga bai yiwuwa, kuma sai ya zo tambaya. Kaga tuntuni daman tambaye ba ta samu ba sai da ka ruɗa kwakwalwarka. Da ya tambayi Imamu Malik, ya Imamu Malik ya shi, sai bayan an jima sai ya ce al istiwa imamu istiwa'i dai abu ne sananne, an san shi, duk balarabe in ka ce istawa ya sani. Yake cewa wal kayfiyatu majhula, amma kaifiyan na Allah na Ar-Rahman abu ne wanda ba wanda ya sani, kuma baka yi baka sani. Yace wa su'alu anhu, kuma tambaya dangane da yaya na Ubangiji yake, yace gururu, wani azarbaɓi baƙo da mutanen da masu hankali wanda manzon Allah ya musu addu'a suna da albarka ba su taɓa yin shi ba, da ka guluwi ne. Ya ce wa bid'atun, kuma ba sabon abu ne daga baya, wannan fikiran ba kuwa ce ba cikin addini.
Mu a addinin mu babu irin wannan tsayayye da shayayye da saka hankali, babu shi. Sai yake cewa wannan mutumin a kore shi, na kore shi daga makaranta. Kar ka ƙara zama wurin karatu saboda zama da kai guba ne. Duk da ba kai kake ba da karatun ba, kana tare da ɗaliban da za ka shigar mana da musiba. Ashe da mugun mutum mai ɗauke da mummunan aƙida, koran shi ake da cikin al'umma. Kun gane ko? Saboda sai ya saka muku guba, ya lalata muku. Ai Turawa me ya lalata musu ƙasar su aka yi kashe-kashe revolution ɗinsu? Barin yan filozofi a cikinsu. Ai malaman Yahudu da malaman Nasara sun ba da fatawar a kashe duk wani ɗan filozofi. Kun san menene fatawar da yan filozofi suka ba da a zamanin kere-keren Turawa? Lokacin nan Turawa sarakuna ne, ba shugabanni ba ne, ba wanda kuraƙe ba ce ta banza. Lokacin nan saraki ne suke mulki, kuma sannan mulki ya tafiya tare da malaman Nasara. Sarki da babban malamin shi na coci ne Allah ya ce a aiki da shi, da shi ake aiki. Sai yan filozofi suka ce rana a tsaye take, ba ta gusawa, duniya ce take gusawa. Su kuma a cikin Attaura da Injila Allah ya ce wa shamsu tajri
والشمس تجري لمستقر
wa shamsu tajri mustaqarrin laha.
والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Ana ce rana tana tafiya, sai masu tunani da hankali sai suka ce a'a, ba ta tafiya. Sai malaman nasara suka ce to wannan bai daga cikin ilimin da zai amfani al'umma, saboda ranar 1 ga watan 5 na Bature, sarakunan Turai sukan tara al'ummarsu su ce yau ranar ma'aikata ce, sallar ma'aikata ce, kowane mai fasaha ya zo ya baje kolin fasaha shi na ɗaya da na biyu da na uku, za a musu babban kyauta. To su ma 'yan filozofi suka taho ya suka su ba su da wani abin da shi kaga ɗan filozofi bai da wani abin da zai amfani ku da ilimin shi. Sai suka ƙirƙiro tunane-tunane na gardama. Wancan ya zo ya ƙero belo, wancan ya zo ya ƙero bindiga mai tashi biyar, wancan ya ƙero wannan gado, wancan ya ƙero kujera, wancan ya ƙero kayan noma, shi kuma ya ƙero gardama. Ya ce ai rana bata tafiya. Wancan ya kirkiro maganin malaria, wancan ya kirkiro maganin ƙunshi, wannan ya kirkiro maganin basir, wannan ya kirkiro, shi ko ya kirkiro gardama. To an baje koli, wanda ya kirkiro maganin basir ya yi amfani ko ba zai yi ba? Wanda ya kirkiro gini irin mai kyau na alhurma zai yi amfani ko ba zai yi ba? Wanda ya kirkiro ilimin saƙe-saƙe zai yi amfani? Ilimin kera bindiga za ta yi amfani? Ilimin kera abin hawa zai amfani? To wanda ya kirkiro ilimin sama, wannan rana ba ta tafiya, idan kana ciwon kai sai kai da ranar tafiya za ka wani. Idan ka je gona ka kace rana ba ta tafiya, sai ka heka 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 haɗi. Kaga ilimin da ya zo in ya ma karanta da yan lakwal ba sun yi ba, an kai shi ba gona ba, an kai shi ba likita ba, an kai shi ba kan hanya ba, an kai shi ba gini ba, an kai shi ba tono dinare ba, an kai shi ba kaza. Shi yasa yanzu malamin filosofi ina ne za a kai shi amfani mutane? In mota ta faɗa ka ce da Allah har ku taho malaman jami'a, to shi in ya yi wani faɗaɗɗen mota ana jawo masu karewa da masu lambu, su ake buƙata nan. Idan aka ce ga wani harka ruwa ya yi ambaliya, ana so a kare shi a yi ambaliya shi, zuwa a za a nemo safar famfiye da masu ilimin yin dam. To he ka kai inda ake buƙata a yi dam, a yi alkama, a yi shinkafa, ka zo da filosofi ya ka ce to in kun ci in kun ya ka ce to in kun shuka dan ma ba Allah ba zai hudo ta yanzu ita ba kaka. Babu amfani ga ilimin filosofi gaba ɗaya daga fara shi har da wayo bai taɓa amfani ba. Ko da kaga ana karantar da shi dan ya zame mana bala'i ba dan ya zame mana alheri ba. Shi yasa duk sanda ɗan filosofi ya zama préfet a garin, sai wannan department ta zama cikin musiba.
To dan iska ne. Shi kuma kaga dan iska ko tare da ku yake kuma da cuce. To wannan abin da suka shigo cikin wannan sallah ta Premier May, sai wanda suka ce ba ta tahiya, malaman da suka ce Allah ya ce tana tahiya, ba a gardama da Allah, yin gardama da Allah ridda. Hukuncin mai ridda a ba shi kwana 3 ya dawo ya canza ra'ayi. In kwana 3 ya wuce a kashe shi. Sai aka da kashe, sai suka ɗauki ƙauyuka suka ce don sun faɗi faɗin albarkacin bakinsu. Daga nan da Amurka da ɗan iska suka samu faɗin albarkacin baki. Mutum ya ridda ya ce dan na faɗi faɗin albarkacin baki na za ka ɓata mai al'umma tsinan nan banza. Wallahi wanda ya so da kalmar irin wannan a bar shi wada albarkacin baki, ya zargi mutane, ya kawo musu gardama, ya hana su zaman lafiya, ya zama to ba babba, ya ce a zagiwa ne, a wulakanta ne, a ta aikaza, magani shi a yanka shi, ko ya bari ko a yanka shi. In muku yanka shi ba su yi zai yanka. Da Turawa suka sake suka kare, da suka koma ƙauyuka suka yi ta yaɗa wannan aƙidar, da suka yi ƙarfi su da suka yi revolution na Turai da kuke yi an yi, suka ce tun da sun san idan akwai ilimin addini abin su ba zai yi, suka ce to a kashe malamai, a kashe sarki. Yanzu aka kashe malamai a Turai, dukkanin malaman coci da 'ya'yansu da almajiransu sai da aka kashe. Duk sarki da fadawa da dogare aka kashe su da 'ya'yansu. Ƙasa ta koma kun ɗan iska masu iwace iwace. Wanda shine zuwan demokuraɗiyya. Zai ce to yaya za a yi wannan? Yanzu duk masu ilimin mun kashe su, masu hankali sun mutu, sai yara ƙanana masu ƙananan shekaru wanda sun kwana 20 suna iwace iwace, ɗan zanga zanga. Kaga daman demokuraɗiyya ba taɓa zauwa ƙasa ba ta hanyar ita lalima ba ta ka. In kaga demokuraɗiyya ta zo, daman dai kun da tsaki na da Allah ko wani tariyar baya matsalar 1990 daidai wanda aka fara zanga-zangar ya bai da demokuraɗiyya ta zama Nijar sallama, sai da aka fara zagin sa a Sehu, aka fara zagin alƙalai da saraki, sai a ce azzalimai ne. In zai kauce a ce azzalimi dan iska ya kayyar dan ɗari da sai wallahi ɗaya mun ga bayan ku. Dan Allah ai mana gwamnati ba. Kar ku biya taro, ku ƙyale malamai, ku ƙyale saraki, ku ƙyale sojojin wannan, ba za mu yarda ba. Mu ne sai mun yadda muke so. Yanzu duniya ta koma hannunmu, demokuraɗiyya dalla za a ba kowa hanyar. Shi ne rigimar bai san ba inda aka taka. Da aka ba da faɗin albarkacin baki shi sai yi shi a gidan. Ya ce a'a, wato da ya faɗa ruwan zafi. Wannan da wani kamar da alheri ba cikin. Wallahi yadda muka yi yanzu suka tuba suka ce sun tuba suka da. To kun ji yadda ta zo. Daga kashe-kashen revolution ɗin wannan yan filosofi daga nan shi sanya a falsafa babu wani amfani. Shi yasa da duk inda addini zai lalace sai malaman falsafa sun zo. Duk inda ƙasa za a raba kanta sai a amfani da falsafa. Duk inda ka gani wallahi sai ana amfani da falsafa. Yanzu haka wannan cece kuce da kuke yi ana yi, ai wasu suna goyon bayan mulkin farar hula, ai ya cancanta a zamna al'umma ta zaɓa ma kanta mai mulki, ta zaɓa ma kanta mulki. Ƙarya kake, ba ta zaɓa ma kanta mulki ba. Faransa ce take zaɓen 'yan iskan da suka dace da ita. Ce su suka cancanta da takara. Tun wurin tacewa a yi takarar ba za mu ba. Kuma in an sami 'yan iskan sai a je a jingine kowa, sai ya je Faransa, ya je Amerika, a ji wani irin mugu ne kai a cikin 'yan iska, kai ina ka kai. In aka jira da wannan ra'ayi na sauƙi-sauƙi a yi wani yadda a bashi shugaban adawa.
Na'am.
Allah shi gafarta ba mu Usman ba dan ya mutu ba. Da haka dan mulkin da ɗan ragowar ba ya ga ya.
Allahu Akbar.
Ana neman wanda zai tamna ya kama ya karya ya girma ne ya riƙe. Kai kana shawara talaka kana cewa wai wanda ya yi ya zai ka. Sanyin ya yi yawa, shi so yake a buɗe kasuwanci, a yi kaza a yi kaza, jama'a da wada kace ba haka da ake ni yaro. Haka da ake ba so ake a ɗaure a danne a ciza.
Haka ne mutum da ya sha'awar demokuraɗiyya da ƙyale shi a riƙa jagorancin adawa. Duk sanda aka yi wani juyin mulki, in ya yarda a sa shugaban jayayya da juyin mulki, yanzu ne gane ya fara kai shi ba ya gane a yadda iskanci. Saboda shi ba zai yi ba irin saboda ana ganin suna da ɗan wata ragowar kuma. Bai yi ba. Duk wanda ya ce maka wane mu muka zaɓe shi ƙaryar tun daga Diori ba mu taɓa zaɓen mu ba. Wallahi ba mu taɓa zaɓa ba. Tun daga Diori ba mu taɓa zaɓa ba. Al'ummar Nijar Djibo Bukari ta zaɓa. Shi kuma Djibo Bukari ya ce shi no bai yarda da abin da Faransa take so na ta zamna ba. Ta tashi gaba ɗaya. Shi kuma Diori ya ce oui su zamana bisa wannan yarda da kuka ga ana rusawa, Diori ya yarda da ita. Ya suka ce to wai zaɓen ma ba Djibo Bukari da Diori ba za a zaɓa, no da oui za a zaɓa. Ai ba wai yarda a da sawaba ba aka zaɓa, no da oui aka zaɓa. Ana no, ana oui, ya ce to oui ta yi gari. Kamar yadda kuka san da aka zo da aka yi kundin mulkin Nijar, aka ce ya kamata Nijar mai musulmi 99 a ce ƙasan musulmi ce. Yadda kuka ce la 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 la.
Bai yi ba.
Babu musulunci a Nijar, musulmi so ya je ya kayi shi. Aka ce to shikenan, me za a sa? Aka ce a sa ta laïque. Laïque. Aka sa laïque, aka ce to a je a yi referendum. Muka zo muka ce ku sa no, domin bai yiwuwa muna mu musulmi da ƙasar mu a ce kuma addinin bai da iko a ƙasar mu. Sai su suka yi propaganda oui, mu muka yi propaganda no. Sai suka riƙa. Akwai wani ɗan siyasa da muka haɗa a Magayya. Ni na je propaganda kar a zaɓi oui, a sa no. Na yi wa'azi na fi dalilai, shi ma sai ya kawo wa'azi. Ya karanta mu qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'buduna wa la antum a'biduna ma a'budu. Sai wani shine da ya kowa ya bauta ma abin da ya ga dama. Shi Allah ke nihi kowa ya abin da ya ga dama. Wannan da suka ce sai musulunci, wannan ba malamai ba ne, ba wannan ba ne. To ka san mu bakin mu ba haila ne ke da ran nan ya ce to a hai an sake kwana.
Na'am.
Sake kwana muka ce ƙarya kai.
Na'am.
Sunan muka ce jahili ne kai.
Na'am.
Kaza kaza, shi ko professor ne. Kuma da sauƙin mu saka da ya ce a turan ni ne jahili, ce jahili ne kai.
Na'am.
To ni a jami'a kaza ma na ce wanda ya baka wannan dubulan din na gaban ka professor jahili ne. Domin kai professor ne a tarihi, tarihin kakanka garinku. Kakanka bai baka shi dai mukiyin kakanka da ya rubuta abin da kakanka yi ya kashe kakanka. To akwai mahaukacin da wanda ya kashe kakanka ya baka tarihi? Kace ka yarda wawa ne kai, makashin kakanka ya baka labarin kakanka, kuma kace eh kai ilimin kakanka, akwai wanda ka yi da na ce kuma kul ya ayyuhal kafirun da ka faɗa ƙarya ce, ba haka ba ne. Na ce haka nan ne. Na ce to idan wannan tafsirin da kai shi ne gaskiya, mu Allah ya bayyana gaskiya kan mu mutu sai Allah ya nuna kuma Allah ƙarya. Kai kuma Allah ya karya kashe ka sai ka Allah ya nuna maka ya kake. Na ce kuma ba wai muna so kai kuyi ko kuma ta tafi ka ba, a'a so muke yi. Ai yanzu siyasa ce, duk mutane suna goyon bako, so nake in ga in kai jam'iyya ba ka iya farfansayi. Kuma na rantse da Allah ba ka mutu ba sai an yi haka. Da ya sai muka haɗu da shi, na ce mai ya kawo jam'iyyar shi bai ci ba sanyi. Ya zo maulana zo.
Na'am.
Ya zo maulana zo. Ina neman kuɗin mota tawowa gida, shi ne ne ce. Aka ce to ni ini in shigo. Shi ya kira. Na shigo, na yi bismillah, na ɗan karɓa abin da na karɓa.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na ce honorable.
Na'am.
Ya ce eh, ba gane kamar ya ce a'a. Ai na hayan da yake kaza kaza muka wani da ke mishi ni ne wanda muka yi kaza muka yi kaza a muka yi. Ina jam'iyyar ka mai suna kaza ka yi kwansanye. Na ce ba ka da mutuwa ce za ni kama a kamar ka ce kama a dina ka ce mace. Na ce kaga Allah bai kashe ka ba, bai kashe ni ba, ya gwada mini ranar. Mutane a wurin maulana. Wannan tunda ba gidan ku ba ne, ba dan wanka ne. Allah ya gafarta masa. Ya ga nan dole da can banza ne. Ilimi ne ba ilimi ba ne. Dan haka nan ku gane Allah yana tare da kowa da jinsa da ganinsa. Tare da haka din ma kuma Allah ya saba rubuta.
Kamar yadda Allah ya faɗa, alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum. Shin ba su sani ba lalle Allah yana sanin asirin da suka ɓoye, wa najwahum, da gana wasu, wa anna Allah allamul ghuyub, a lalle Allah shine mai yawan ilimi akan kowane gaibi. Dangane da rubutun mala'iku, sai Allah ke cewa am yahsibuna anna la nasma'u sam wa nasma'u wa najwahum. Su abin da suke tsammani wai la nasma'u, ba ma jin sirrahum in sun koma suna kus kus kus, ba mu ji ba. Haka suka yi tsammani saboda jahili. Wa najwahum, ganawa da suka yi ya su ya su yan demokuraɗiyya, ya za su ka sharri, ya za su cuci al'umma, su abin da suka ɗauka ba mu gani ba. Allah ya ce bayan mun gani muna tare da su, wa rusuluna ladayhim yaktubun. Kuma a mun duk inda suke ina akwai ajiyar su ne na Allah, mala'ika da ke rubuta. Wa inna alaikum la hafizina
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
kiraman Allah ce wa inna alaikum la hafizin, ko kun yarda ko ku yarda ba, tare da kowa akwai mala'ikan da yake kiyaye aikin da kai da abin da ka faɗa. Kiraman, mala'ikun nan masu girma ne, masu karamci ne, ba sa ha'inci, ba a almundahana da su, ba a algushi da su, ba sun zalunce ka ba, ba ka yi ba ce kayi, kuma ba za ka yi ba su ki rubutawa dan kana wani. Katibi na suna rubuta ma ta ba nuna katibi masu rubutu ne, ya alamu kuma suna da ilimin ma ta ba duk abin da kuke aikatawa a gaban tsiri. An gane ko? Shi yasa Ubangiji yake cewa Allahu ya alamu ma ta'malu kullu unsa wa ma tajidu arham wa ma tazdad.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Kullu shay'in indahu.
وكل شيء عنده بمقدار.
Alimul ghaibi wa shahadati
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Sawa'un minkum man asarra al-qawla
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
wa man huwa mustaqbil bil layli Me yasa ya ga kuma ake ba min bayni yadayhi?
له معقبات من يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Kaga Allah ya ba kowane labari, ya ce Allahu ya alamu ma ta'malu kullu unsa wa ma taqidu arham. Allah ya san duk abin da kowace mace, macen saniya, macen ɗan adam, macen kifi, macen kaza, macen rago, macen taguwa, macen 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 duka ya san abin da take ɗauke a mahaifarta. Ba irin ilimin da likita ya yi ekography ya gane ba ɗa ne, a'a namiji ne ko mace ne. To kai likita abin da zan to mace can nan wa za ta haihuwa, shekara nawa za ta yi, nawa za ta samu, nawa za ta rasa. Sannan wannan mutumin gashi a ciki ya yi soja, a'a shugaban kasa zai yi, a'a shi ne gawurtaccen matsiyaci ne, baka sani ba. Allahu ya alamu ma ta mulku kullu unsa wa ma taqibil arham, duk abin da ma'aiwa take ragewa na kwanukan adadin ciki, wa ma tazidar, ko abin da take karawa na adadin kwanakin ciki, wa kulli shay'in indahu bi miqdar. Komi a wurin Allah yana da gwargwado, Allah ya tsara gwargwadon shi. Sawa'un minkum, a wurin Allah duk ɗaya ne. Man asarra alqawla, wanda ya koye magana bai yi ta ba a bayyane, a wurin Allah da kai a sirce da ka a faɗa a fili duk ɗaya ne. Wa man jahara bi, da wanda ya bayyana hirarsa, Allah ya sani. Yadda ya san me yi a bayyana haka ya san me yi a ɓoye. Wa man huwa mustaqbil bil layli, wanda ya shiga cikin dare, cikin duhun dare, ya ɓoye, ya saƙa, ya raba, ya abin da yi. Wa saribin bin da wanda ya zo a tsakiyar rana kowa na ganin shi yana yi, to a wurin Allah duk ɗaya ne. Yadda na ranan nan ya bayyana, to haka wancan na daren ba bayyana a wurin Allah. Wa saribin bin ya ce da kuma aqibatu, bayan duk wannan ilimi kuma yana da mala'iku da ya tura suna gadin ku, kuma suna maye ma juna, sai wane ya zo kan nan wane ya bar aiki, ya karɓe shi, ya canje shi. Haka suke hawan aiki, wannan ya zo ya karɓi wannan, wanda ya zo ya karɓi. Ya fasu na humin amrida, suna kiyaye kowane ɗan adam da umarnin Allah. Da haka ko kai gaskiya ko kada kai gaskiya ta rage gare ka. Sai Allah ke cewa
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما قالوا ثم يقولون لما نهوا عنه ويتنادون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول. حسبهم جهنم يصلونها وبئس المصير.
To Allah ke ce alam tar ila ladina, kai mamaki mai zuwa ga waɗannan mutanen munafukai. Nuhu anin najawa, an hana su a wani ganawa da suke yi, suna haɗuwa su yi mutum, suna haɗuwa su yi reno da cutar da mutane. Allah ya hana su, wannan Allah ya hana su. Sun sannan bayan hanin ya ne suka dawo suka ci gaba da yin kayan su a koye, suka dawo suna aikata limanu anhu, abin da aka hana su. An gane ko? Kenan ba su daina ba. Wa yatanajawna bil ismi, suna yin mutum, suna yin wato renin su bil ismi ta hanyar saban Allah, saban Allah da ya shahi karan kansu, kamar a wurin mitin din su ka fara ya taba, su ka wiwi, su ka ƙwaya, su ka giya, su sha, su tabka diyarsu. Kaga wannan bil ismi da saban su, ta yadda za su sami fikirar iskanci, yadda za su sami hanyar yin keta, yadda duk suke so ba mutunci. Sun tsone idansu da giya, sun tsone idansu da ƙwaya, sun tsone idansu da wiwi, da haka duk abin da suka tsara za su zo da shi da suke sani. Wa wannan wani udwan, da kuma yin ta'addanci ga mutane. Tsarin za ka yi, za a danna al'ummar ƙasa ne su kaɗai su ware. Kaga ga ma'asiya a karan kansu, ga kuma udwan, cutar da al'umma su karan kansu. In ma an bar su masu sabo ne, yan luwaɗi ne, mazinata ne, mashaya ne, mutanen banza ne, ba sallah ba suke, ba arziki ba suke, ba sadaka ba za su, ba zakka ba za su, ba tausayi ba za su. Sannan kuma bayan wannan rishin imani, kuma sannan su cinye kuɗinku, su hargada muku rigima, su tada muku fitina, su haɗa muku gaba, su kama ku, su yi duk wani abin da zai wulaƙanta ku, su riƙa ƙirƙiro ruwa iri-iri yadda za a ƙwace muku dukiya. Ku dai ku zama makiyata, su suna hawan gandan gandan motoci, suna gina daka daga gidaje, suna ɗaukar karuwai ana yin iya wannan ne a wannan su. Kaga sun haɗa abu biyu. Wa ma'asiyar rasul, na uku kuma ga tsananin sabawa manzon Allah. Ba sa san annabi, ba sa san koyarwar annabi, ba sa muwa so su ga wani mutum da yake kamata ya yi wani abu da siffar annabi, ba sa san shi. Shi ya sanya ka gane idan da za ka samu lafiya da mai kyau na shadda, ko ka samu shakwara da jamba, ko ka yi rawani, ka samu sage da gemi, ka je bari da ka kwankwasa, wallahi in wani zo da zagen ya yi ka daraja. A ɗaya ka yi shi kyau, ka yi shi mutunci, ka yi shi albarka, amma wallahi tun da ya yi kama da wani arni, ya yi ka daraja a wurin na cikin bira, in na cikin bira ba mutum ne. A ganin kuma in ka ji assalamu alaikum a biro ba na nufi da Allah helan shi ya ɗaki shi abin da yake so kai kwan kwan ya ce wi.
Allahu Akbar.
Ka ce a ya ce kama.
Amin.
In ka shiga ce banju, ya ce saba ina tira ba.
Allah saka.
Ba ka banza, ba ka cin wani da gare na uwa, ga gare na uban, gare na al'umma, gare na kaza ka da baka san abin da kake ciki, sha sha sha, ba ka kai ba can ba ta bar nan. Kai ba bature ba jakin doki, kai ba baki ba, kai ba bature ba, za su kai dai ka ba nan kuma ka bar mu. Asarar haihuwa banza a banza, kare da gudu lallayya bayan ma kashi aka ana yanka uwa ba sa kanka kai da kuka da wani da yanka kai ba sai ka kai da haram. To suna da matuƙar sabawa annabi. Wa idza ja'uka, idan suka zo maka kai manzon Allah, ana magana munafukai da Yahudawa a cikin sa, a cikin munafukai Yahuda akwai bayan Yahudanci akwai munafici. In suka zo wurin kai manzon Allah hayyauka, sai su riƙa gaisar da kai da wata gaisuwa bi ma lam yuhayyik bihi Allah, irin gaisuwar da Allah bai ma ba. Waya kuma suna cewa fi anfusihim, a cikin ransu, laula yu'adhibuna Allah, yasa Allah bai mana azaba ba abin da muka gaya mishi, bi ma na kum Ga abin da muka gaya mishi, da annabi ne, da abin da muka faɗa da ya mana azaba. Za mu zo mu shirki. Allah ce ƙyale su, hasbuhum jahannam. Ba sai an masa azabar duniya ba, mu Ubangiji ba sauri muke ba, mun yi tanadin jahannama duk iskancin ka ta ka. Ba abin da za ka je jahannama da mugun abu sai ka san sama da kai. Ka gane wannan duniya ba abin da za ka zo da shi sabo. Billahi da ba abin da za ka zo da shi sabo, duk abin da kai an taɓa yin shi. Kai an taɓa yin gwamnati wa Fir'auna ne shugaban ƙasa, Hamana ne babban saka, shi ne firaminista, Ƙaruna shi ne kwamartar wannan kwamartar general na kai. Kai ka san duk inda za a haɗa miyar ko kaga da Allah ya tashi ya kace su uku ne, sai Allah ce na aika Annabi Musa zuwa ga Hamana da Fir'auna da Karuna. Ba ma ku da da kaga ba, domin inda Haramana da Karuna da Fir'auna da sun ba Annabi Musa ko mutum ne ba zai rage ba, kuma da ba su bi ba, ko kana son ka ba Annabi Musa ya kawo yi. Billahi da bi shi mana ya sa kuɗi, ya yi amfani da kuɗi, ya sa maka takunkumi, ya hana ka, ya kawo ta doka a ƙwace naka. Ba gaba da aka matsa aka matsa an ga yan Nijar sun cika da haƙuri. An ce ku biya karo, kun biya, an kunyo kuma da an ƙwace, an ba ku kashi bayan kwacewa, an yi kaza, an yi kaza, aka ga duka ne kun haƙura, kun koma kun wanda ya aka ce a bi su kuma a kashe. Sai ka san mugu a kai mugu. Aka to yanzu in aka yi a kashe su, a hana yin noma, a toye rumbunan su, a ƙwace shanunsu, kar a bar mutum da dabba, kar a bar mutum da gona, kar a bar shi a gona, a bar shi ba ci yau ba na gobe. Mu ga yadda dai dole ya bi su ƴaƴan da suke birni suna zuwa suna kwamar su koto to a yi duruwa da ni da finance. In za ka yi wannan duk abin da za ka yi ko ta na'ura, in ma ciniki ne, kamfani ne, dan kwangila ne, kai mai wani katon wannan super market ne, sai akwai wani abu da sun san me ya shiga, sun san me ya fita. A cikin yaran ka miliyan 100 ne, sai su kasa gida 100, sai su kawai kashi 10. Kai baka ci bari ba kashi 10, su sun karɓi kashi 10. Kuma suna kallon duk cinikin da kake. Kuma suka ce to yanzu maganar tozar ma ba da tun da kawai ya za a yi kuɗi. Sai suka ce ina ko me za a yi in za ka yi bari ga wani kai baka san kwantin ko nawa ne. Kawai lamba za a baka gefe bidiya ka zuba. In za ka yi bari, za ka yi lambar mota, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Wanda ya kai su ma ɗan sun zo domin bartama suke yi a kwantin wane ne, a wani gari suke tafiya ba ka sani ba. Da wai a turazar ma ya kaga an kwashe ko ga yaci wani test makawai kawai a wani katon aljihu su riƙa faɗa shi. Allah samu gani. Allah haka kai dai. Menene suke cewa manzon Allah ce suna gaisa da kai su ce manzon Allah samu alaikum, samu ana nufin mutuwa. Assalamu ana nufin aminci. Kaga in ka zo daga wajen salamu alaikum kai ba ka gane ba. Ya kai ka ce assalamu alaikum ko daga nesa, shi kuma ce assalamu alaikum mana mutuwa ta tabbata Allah kashe ka. Shi kuma manzon Allah sai ce wa alaikum. Sai wata rana wani wanda ya zo gidan manzon Allah ce assalamu alaikum. Sai aka ga ce wa alaikas samu wal la'ana. Sai manzon Allah ce musulmi ba a san shi ba da albasha. Kace baka ji abin da suka faɗi? Sai ce na ji ke ba da faɗi. Suka ce mutuwa ta tabbata a kaina, na ce a kan ni da su in mun yi addu'a wa Allah zai karɓa. Kyale su wannan wa alaikum da nace ta biya. To su kuma tunda sun faɗi wannan kalma sun da suna dariya. Sai ce yanzu in annabi ne muka ce Allah halaka ka, ai da Allah aiko azaba. Kaga ba kun ga ba annabi, kaga ga sun yi iskanci kuma suna sa ma mutane shakka. Shi Allah ce gali hakum jahannam. Jahannama ta ishe su wa bi'sal basir, tun da makoma su ta yi muni. Allah kare mu. Allah shi gafarta mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka wani gafara, Allah ka mana kyakkyawan makoma, Allah ka kare ƙasashen mu na Mali da Burkina da Nijar, Allah ka kare mana shugabannin dukkanin waɗannan shugabanni namu da iyakokinmu da sojojinmu da polisanmu da jandarmominmu Da garbi garbi ɗinmu da dukkanin wasu masu ba da tsaro ko da shawara ne da sarakunan mu, Allah shi kare mana su, Allah ka shirya mana da su, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba su ikon yin adalci, Allah ka haɗe su daga zalunci, Allah ka haɗe su daga zalunci, Allah ka ba su ikon adalci, Allah ka gyara mana ƙasar mu, Allah ka yadda ka arziki a Nijar, Allah ka danka shi a hannun 'yan Nijar. Allah yadda ka kwato shi daga hannun azzalumai, Allah ka miƙa shi ga hannun 'yan ƙasa. Bayan ka musulmi su ci gaba da ci arziki, su ci gaba da bauta maka. Allah ka ci gaba da ƙwace shi daga hannun 'yan luwaɗi, 'yan demokuraɗiyya, 'yan mazinata, masu ra'ayin karuwanci, masu ra'ayin kisan mutane, masu ra'ayin fasikanci, masu ra'ayin masu. Allah kada ka ƙara ba su iko. Allah duk damar da ka ba su, Allah ka ƙwace. Lahiyar da ka ba su, Allah ka ƙwace. Arzikin su, Allah ka ƙwace. Allah ka shiga musu da bakin cikin dindindin. Yadda ka shiga ma da Fir'auna bakin cikin dindindin. Allah ka sanya wannan bakin cikin ya dawwama a gare su tun daga nan da ya samu har zuwa ranar da za a tafi kiyama. Ka san Fir'auna sai ran da ya girme a ruwan wannan. Ba wai ka za ake lafiya. A'a, annabi yu'duru alaiha wujuhan wa ashiya. Idan mugu Allah ya damƙe shi daga jin zafin wannan na ciwo zuwa zafin mutuwa, to an dingi shi gaba da zafi kenan, an ci gaba, an ci gaba. Kar ka ɗauka da aka je kabari kwanciya aka yi, a'a, ana can ana muguzu, ana bala'i. Duk mugu Allah ka haɗa shi da wannan musiba. Wanda za ka shiryar cikin su, Allah ka shiryar da su. Akwai waɗanda ba miyagu ba ne, yadda za su yi ne babu. Allah muna roƙon ka tsamo da su. Allah ka dawo da su gidajen su lafiya, Allah ka ba su aminci da zama lafiya. Duk wanda zai kama Nijar wani mummunan abu, Ubangiji Allah ka mana maganin sa. Allah, Nijar ƙasa ce kai kai ta, ka sanya musulmi a cikin ta, bayan kai masu kaɗe taka da bauta, masu ƙaunar annabi ka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah duk wanda zai kama da cikas, Allah muna kai ƙaran shi gare ka, Allah ka mana maganin sa. Allah yadda kai ma ashabul fili, Allah ka musu haka. Yadda ka amintar da Makka daga yunwa da jin tsoro, Allah ka amintar da Nijar haka. Allah ka sake ta zama kasa mai zaman lafiya. Allah ka sake ta zama ƙasar da ko ina arziki da aminci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ibadika salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.